Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa min baki akan waƙa da fim ba, amma tana min addu'a akan Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata. Yau gashi tun da na fara da'awa ban sake waƙa ba ko fim, cewar Baban Chinedu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokacin bayani daga bakin tsohon jarumin Kannywood ɗin nan kuma mawaƙi, wato Baban Chinedu, inda yake bayyana irin tsoron da ya ji kafin ya fito ya fara da'awa. Ya ji tsoro kada ya fara malamai su fito suna sukar abun, su ce masa ya yi hawan karen tsaye wa malanta. Wannan tsoron ne ya hana shi a baya, sai ga shi kuma malaman da yake tsoro akan kar su soki abun su ne mutane na farko da suka fara ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da haka. Inda ya ce rabansa da fim ko waƙa tun kafin ya fara da'awa, amma a yanzu babu abin da ya fi so irin da'awarsa fiye da komai a rayuwarsa. Inda ya kira akan abokan sana'arsa, duk wanda yake da abin da zai taimaka wa addini wallahi ya taho, kar ya ji komai, domin komai Allah ne ke yi. Amma yanzu a harkar da'awarsa ya samu ɗaukaka fiye da da, kuma addu'ar uwa ce wallahi a cewar tasa, ba ta ce min Allah ya maka kaza ba akan harkar da nake yi a baya, sai dai tana cewa Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata har kullum. Ga kuma tsokacin nasa ku saurara, wanda ya ce babban abin da ya fara sawa ya fara da'awa shine taɓa mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tun a nan ne fa ya kukan kura. Ga kuma tsokacin nasa ku saurara.
A na san rara abokina zai ga wannan bidiyon. Yana zaune nake shiryawa, na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waƙa na yi ina binta ina mamin. Ya ce me za ka yi? Na ce kalangu zan siyo, in ana kiɗa a gurin da riƙa yin waƙar. A'a, ni ina shirya wannan masa abin da Allah shirya ba. Da mahaifiyata ta samu labari, to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne ya kamata su koyi akan 'ya'yansu. Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Da ta kira ta yi faɗa ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. Kaga wannan shine addu'a da ya kamata a iyaye su riƙa yi ma 'ya'ya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya, na kwana biyu ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin musulunci, abin na mun zafi. Wa'inda suke ƙagen ni ina da hujjar da zan tunkare su in rusa su, amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji, ashe wa'inda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da. Amma ran da na yi kukan kura, kawai na tashi da safe sai na ga wani ya mutu faston, kawai sai na ga ya rubuta, ya sa hoton 'yan ta'adda da bindigogi, ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar da haka ya shigar da ta'addanci, ya shigar da addinin musulunci. Kawai raina da ya ɓaci ne kukan kura ce ko za a yi manta kife sai na kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba na ga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin, to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a'a tunda ina da abin da kare bari in kare, ko da za a yi min rubutu Allah ya san dan me ne. Da ke Allah ya dubi zuciyata da na zo na yi wannan abu, ni ba na yi dan in ci mutuncin wasu ba, ba na yi dan in ci fuska ga wani ba, na yi ne dan na ga ana cin mutuncin addini na da annabi na, na zo ne in kare su. Allah sai ya ɗaukaki abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abun sai ya ɗaukaka abun. Malaman da nake tsoron za su yi atakin ɗina sai suka jawo ni a jiki suka ce a ci gaba. To kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abun da ne wannan da'awatawa har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba.
Sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba ana mun anshi ba, ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi mu addu'a na dawo ina yi yanzu a fili ba ta fito wancan ba. To alhamdulillah yanzu ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. A rayuwata ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. Kuma kullum ina addu'a daga abokaina waɗanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda ke da dama wanda zai iya ba addini a gudunmuwa daga ɓangaren sa, Allah ya ba shi iko shi ma ya dawo ya dinga badawa. Sannan abu na biyu, ina son mutane su gane, bayan na shigo da'awa sai na gane wato shi addinin musulunci shi haska ka yake, ba kai ke haska shi ba. Addini na ɗauko irin su misali addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism, na zo zan tare wannan addini, wato in yi muƙabala da addinin Christianity, ba abin da zan iya. Kusan dalili yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi, ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima an kare shi, sai ya haska ni, ba ni na haska shi ba wallahi. Da na zauna na kalli abin, hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke, shi ne wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya, ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na zo in kare, in aka makota to sai a tuntsarar da ni. To amma a littafin da na zo in kare shi ne mai ƙarfin, ba ni ne mai ƙarfin ba. Yau a na san rara abokina zai ga wannan bidiyon. Yana zaune nake shiryawa, na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waƙa na yi ina binta ina mamin. Ya ce me za ka yi? Na ce kalangu zan siyo, in ana kiɗa a gurin zai riƙa yin waƙar. A'a, ni ina shirya wannan masa abin da Allah ya shirya ba. Da mahaifiyata ta samu labari, to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne ya kamata su koyi akan 'ya'yansu. Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Da ta kira ta yi faɗa ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. Kaga wannan shine addu'a da ya kamata a iyaye su riƙa yi ma 'ya'ya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya, na kwana biyu ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin musulunci, abin na mun zafi. Wa'inda suke ƙagen ni ina da hujjar da zan tunkare su in rusa su, amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji, ashe wa'inda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da. Amma ran da na yi kukan kura, kawai na tashi da safe sai na ga wani ya mutu faston, kawai sai na ga ya rubuta, ya sa hoton 'yan ta'adda da bindigogi, ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar da haka ya shigar da ta'addanci, ya shigar da addinin musulunci. Kawai raina da ya ɓaci da kukan kura ce ko za a yi manta kife ina kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba na ga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin, to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a'a tunda ina da abin da kare bari in kare, ko da za a yi min rubutu Allah ya san dan me ne. Da ke Allah ya dubi zuciyata da na zo na yi wannan abu, ni ba na yi dan in ci mutuncin wasu ba, ba na yi dan in ci fuska ga wani ba, na yi ne dan na ga ana cin mutuncin addini na da annabi na, na zo ne in kare shi. Allah sai ya ɗaukaki abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abin sai ya ɗaukaka abin. Malaman da nake tsoron za su yi atakin ɗina sai suka jawo ni a jiki suka ce a ci gaba. To kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abin da ne wannan da'awatawa har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba. To sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba ana mun anshi ba, ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi mu addu'a na dawo ina yi yanzu a fili ba ta fito wancan ba.
To alhamdulillah, yanzu ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. A rayuwata ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. Kuma kullum ina addu'a daga abokaina waɗanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda ke da dama wanda zai iya ba addini a gudunmuwa daga ɓangaren sa, Allah ya ba shi iko shi ma ya dawo ya dinga badawa. Sannan abu na biyu, ina son mutane su gane, bayan na shigo da'awa sai na gane wato shi addinin musulunci shi haska ka yake, ba kai ke haska shi ba. Addini na ɗauko irin su misali addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism, na zo zan tare wannan addini, wato in yi muƙabala da addinin Christianity, ba abin da zan iya. Kusan dalili, yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi, ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima an kare shi, sai ya haska ni, ba ni na haska shi ba wallahi. Da na zauna na kalli abin, hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke, shi ne wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya, ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na zo in kare, in aka makota to sai a tuntsarar da ni. To amma a littafin da na zo in kare shi ne mai ƙarfin, ba ni ne mai ƙarfin ba. Yau
To wannan kenan. Kun dai ji tsokacin Baban Chinedu, shin me za ku ce akan haka? Kuma wane fata za ku yi wa Baban Chinedu? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.